Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. Wato sai Fir'auna ya ce to tun da yake al'amarin nan na Musa sihiri ne, to ina so a nemo mini dukkan wani gwanin sihiri, ina gayyatarsa, za a sa rana za mu kara da Musa. To shikenan a nemo masa masu sihiri, gwanayen sihiri. To sai aka nemo su.
فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون.
Falamma ja'a saratu qala lahum Musa alqu ma antum mulqun. Yayin da su masu sihirin nan suka zo, aka gayyato su, aka sa rana, aka sa lokaci. Qala maw'idukum yawmuz zinati wa an yuhshara an-nasu duha. Fatawalli fir'aunu fajama'a kaydahu thumma ata. Qala lahum Musa waylakum la taftaru ala Allahi kadhiban fayashhatakum bi'azab wa qad khaba man iftara. فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى قالوا إن هذان لساهران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى. Aka sa rana, aka sa lokaci. To sai Fir'auna ya zo da masu sihiri, Annabi Musa kuma ya zo. Da aka zo sai aka ce to shikenan, Annabi Musa zai ce to duk abin da kuka zo da shi ku nuna mu gani. Fa alqaw hibalahum wasiyahum, sai suka jefa igiyoyinsu da sandunansu, igiyoyi suka zama macizai, sanduna suka zama macizai, suka tashi suka ba da tsoro a wuri. Har Annabi Musa saboda sanin Allah, fa aujasa fi nafsi khifatan Musa qulna la takhaf innaka antal a'la. Sai ya ga gingimun tashin kayan ban tsoron ya tashi, sai ya sa tsoro, Allah kada da yamin istidraji yau. Allah ce kada ka ji tsoro, kai ne mai kyakkyawan ƙarshe. Qulna la takhaf innaka antal a'la wa alqi ma fi. Da suka jefa igiyoyin nasu da sandunan nasu suka ce bi izzati fir'auna inna lanahnu ghalibuna. Yau dai albarkacin girman Fir'auna za mu rinjaye kowane mai sihiri. To shi kenan sai Allah ya ce Musa ya jefa sandansa. Da Musa ya jefa sandansa, fa idza hiya talaqahu ma yafikun fa walqa saratu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Nan da nan sai sanda ta cinye dukkan abubuwan nan da masu sihiri suka jefa. Sandan Musa ta haɗiye gaba ɗaya, sai ta buɗe baki ta wajen Fir'auna, sai taro ya watse. To wannan shine ƙarshen wannan kenan na maganan sanda da masu sihiri. Masu sihiri duk gaba ke suka faɗi, suka ce amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Wannan abu ba sihiri ba ne, hakika mu'jiza ce ta annabci. Mu dai mun yi imani da Allah ubangijin talikai gabaki ɗaya, ubangijin Musa da Haruna. Dan kada Fir'auna da mutanen su ji wannan su ce ai dama a gida kuke, ko kun yi imani da shi ai dama ku ƴan gida ne. A'a, Allah da muke nufi Allah ubangijin komi da komi, kowa da kowa, ubangijin Musa da Haruna wanda ya aiko, shine muka imani da shi.
فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين.
Falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi as-sihr inna Allah sayubtilu inna Allah la yuslihu amala al-mufsidin. Falamma alqaw, yayin da suka jefa sandunan nan nasu da igiyoyin nan nasu wa suna ba da tsoro, sai Annabi Musa ya ce duk abin da kuka zo da shi ɗin nan sihiri ne. Ma jitum bihi sihir inna Allah sayubtiluhu, da sannan Allah zai lalata Sihirin nan naku ku ga bai zama komai ba, yanzu nan in na jefa sanda ta za ta cinye duk abin da kuka zo da shi ɗin nan. Sayubtilu inna Allah, sani Allah, la yuslihu amal mufsidin, baya gyara aikin masu banna. Su masu sihiri masu banna ne, mu ko masu mu'jiza in ji Annabi Musa mu masu gyara ne. Saboda haka Allah ba zai bata aikin masu gyara ya gyara aikin masu banna ba. Allah ba zai gyara aikin masu sihiri ba dangane da masu mu'jiza. To hikullahu.
ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون.
Wa hiqullahu al-haqqa bi kalimatihi walau kariha al-mujrimun. Allah zai bata wannan sihiri, ba zai gyara aikin masu banna ba. Allah zai gaskata gaskiya. Wa hiqullahu al-haqqa bi kalimatihi, da kalmomin nan nasa, li hiqqal haqqa wa yubtil al-batil walau kariha al-mujrimuna. Allah zai gaskata gaskiya ya ƙaryata ƙarya. Li hiqqullahu al-haqqa bi kalimatihi wa li hiqqal haqqa wa yubtil al-batil walau kariha al-mujrimuna. Kalmomin Allah cikin Qur'ani irin waɗannan suna da yawa. Li halika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyana wa yahiqqu Allahu al-haqqa bi kalimati walau kariha al-mujrimuna. Irin waɗannan koda makiya miyagu irin Fir'auna da mutanensa sun ki cewa Allah ya ɗaukaka gaskiya ya tozarta ƙarya, to Allah zai ɗaukaka gaskiya ɗin ya tozarta ƙaryar, domin Fir'auna ya ba da tsoro. Shi Fir'auna a wurin Allah yana nan kamar wawan sarki ne. Shi ya san Allah, Allah kuma ya san Fir'auna ya san shi, amma dai shakawa ce kawai Allah ya rubuta masa. Domin wata rana an yi fari aka rasa ruwan Nil, aka zo aka taru aka ce ranka ya daɗe fa, idan baka kawo mana ruwa a kogi ba za mu halaka, za mu rasa ruwa. Yace ai na yi fushi da ku ne, ba zan kawo muku ruwa ba. Na yi fushi da ku, ba zan kawo muku ruwa ba. Ce mu dai tuba muke yi a kawo mana ruwan Nil, na yi fushi da ku. To sai suka sake dawa, sai dabbobi suka soma bushewa saboda ruwa babu a kogin Nil. Suka dawo suka ce to kai ne Ubangijinmu, ka ƙi ka gudanar da wannan ruwan kogin Nil, ga dabbobi sun soma mutuwa, wahala ta zo, in fa ba za ka kawo ruwan nan ba to za mu nemi wani Allah mu barka, za mu nemi wani Allah da za mu bauta masa mu barka. Sai ce to gobe a fito, a fito gobe za a gudanar da ruwa. Sai aka fito din, da aka fito Allah da jarabarsa sai Fir'auna ya koma waje ɗaya, mutane duk sun taru, sai koma waje da inda ba wanda zai gan shi, ba wanda zai ji abin da zai ce. Sai ya sujada, ya daga yatsa ɗaya ce Allah kai ka sani na sani, ni ba kowa ba ne, ni ba komai ba ne, ka kawo musu ruwa, ka kawo musu ruwa, kai ka sani na sani, ni ba kowa ba ne, ni ba komai ba ne, banda kai wa yake kawo ruwa, kawo musu ruwa. Shikenan sai Allah ya kawo ruwa a kogin Nil. Shi yana nan kamar wawan sarki ne, saboda haka ne ake jin daɗin bayanai da maganarsa don a yi wa Qurayshawa da waɗannan ɗin bayanai lokacin da yake maganganu. Alam rabbika fina walidan wala labista fina min umrika, kai kana da wani Allah ma banda ni, ba a gidana aka rene ka ba? Ma rabbul alamin, waye ubangijin tarika in ba ni ba? Ma rabbul alamin. Sai Annabi Musa ya amsa masa, sai rabbus samawati wal ardi wa kuntum. Haka dai wannan ya faɗi wannan, wannan ya faɗi wannan, ana saboda daɗin maganarsa, wato maganar tasa tana da ƙayatarwa, ba irin maganar Lamarudu ba ne, ba shi da bai iya magana ba, shi yasa ba a kawo maganarsa da yawa cikin Qur'ani ba. Ana uhuyi wa umi, ana uhuyi wa umi shi yake faɗa wancan. To shikenan sai Allah ya kawo ruwan Nil. To aka ci gaba da wannan bayanai. A rannan maciji ya cinye dukkan abubuwan da aka yi sihiri da shi, Fir'auna ya ji tsoro. Da ya ji tsoro aka ci gaba da irin waɗannan da Allah ya kawo ayoyi iri-iri, sai da ya nuna musu abubuwa guda tara na ban mamaki, amma duk sai suna warware alkawari. Idan sun ji tsoro sai to yanzu kam za mu yi imani, in an ɗauke musu abin tsoro kuma sai su koma cikin kafircinsu, har aka koma fa arsalna lahum tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayati mufassalat fastakbaru wa kanu qawman mujrimin. Ba yadda ba a yi ba, da ƙarshe dai da yake shi mai halaka ne sai Allah ya halakar da shi. Amma bayan ya bai wa su masu sihirin ya ba su tsoro, ya ce wane ne ya ce muku ku imani da Musa? Ashe da ba akwai haɗin baki, ashe da yayi tafiya baya nan ƙasan nan, ashe wajen ku ya je ya koyo waɗannan abubuwa har ya fi ku. To zan daddaure ku, zan yayyanka ku. Law qatti anna aydakum wa arjulakum min khilafin wa law sallimannakum fi juzu'in nakhli. Zan daddaure ku a garin nan, kowa ya gana yayyanke kafafuwanku da hannayenku, daure ku a dibinan garin nan, kowa sai ya gani. Sai suka ce faqdi ma anta qab inna ma taqdi hadhihi al-hayat ad-dunya inna amanna bi rabbina.
Duk abin da ka iya yi ka je ka yi, mu dai mun riga mun yi imani da Allah Ubangijinmu. To shine ƙarshen na wannan wanda muke ciki kenan. Dama nan ba za a yi dogon bayani ba yadda aka yi cikin Shu'ara da yadda aka yi a cikin suratul Daha da yadda aka yi a cikin suratul Hudin. Falamma alqaw qala Musa ma jitum bihi sir inna Allah sayubtilu inna Allah la yuslihu amala al-mufsidin. Wannan aya malamai suna rubuta mutane maganin sihiri, duk wanda aka masiri in malamai sun rubuta masa ya sha ko da adadi ko ba adadi, insha Allah Allah zai warkar da shi. Qala Musa ma jitum bihi sir inna Allah sayubtilu inna Allah la yuslihu amala al-mufsidin. Wa yuqul Allahu laka bi kalimatihi, Allah yana gaskata gaskiya bi kalimatihi da kalmominsa, walau karihal mujrimuna, ko da miyagu su Fir'auna da masu sihiri sun ki, Allah zai tabbatar da gaskiya kuma ya tabbatar da ita. Mai karɓar wazifa, ɗariƙar Tijjani an shiga ba a fita, ba haɗa da wata ɗariƙa, ba ziyarar wasu wali sun suke cikin ɗariƙar Tijjaniya, za a kula da sallah cikin jama'a, za a girma iyaye musu biyayya, jam'in wazifa, jam'in zikirin juma'a, ba a shan taba. Ka yarda? Na baka ɗariƙar Shehu Tijjani, ka je a koya maka lazimi da wazifa da zikirin juma'a.
فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون وملئهم أن يفتنهم وإن فرعون لعال في الأرض وإنه لمن المسرفين.
فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون وملئهم أن يفتنهم وإن فرعون لعال في الأرض وإنه لمن المسرفين. Wato duk wannan wahala da gwagwarmaya da nuna waɗannan ayoyi guda tara duk gaba ɗaya, duk da haka Annabi Musa bai samu waɗanda suka yi imani ba sai yara kaɗan daga cikin ‘'ya'yan Bani Isra'ila, wato ‘ya'ya kaɗan daga cikin Bani Isra'ila da kaɗan daga cikin Ƙibɗawa, illa zuriyatun min qaumihi. Min qaumihi yana komawa ga Fir'auna, yana komawa ga Bani Isra'ila, wato yana komawa ga Musa. Me ya hana? Ala khawfin min Fir'auna, saboda tsoron Fir'auna ne ya hana mutane musulunta. Yana da azaba iri iri. Aw Fir'auna zilautat allazina taghaw fil bilad fa aktharu fiha al-fasad fasabba alaihim rabbuka sawta azab. Yana da kurkuku mai muni, yana da azaba iri iri. Duk wanda ya bi Musa za a yi masa azaba. To saboda tsoron wannan azaba, fa ma amana li Musa illa zurriyatun min qaumihi, sai waɗansu kaɗan daga cikin yara daga cikin mutanen Musa ko mutanen Fir'auna. Amma dai malamai sun ce min qaumihi ɗin nan ya kamata ya koma ga Fir'auna, domin Musa bani Isra'ila duk gabaki ɗaya daga baya sun bi shi. Ala khawfin min Fir'auna malaihimu an yaftinahum, saboda tsoron Fir'auna da manyan fadawansa kada su fitine mutanen bani Isra'ila, shi ya hana manya musulunta sai yara, ko shi ya hana mutanen Fir'auna musulunta sai yara. Amma akwai muminu ali Fir'auna, shi ya musulunta yana ɓoye musulunci, yana tare da Fir'auna. Akwai kuma Asiya matar Fir'auna, akwai kuma Mashita wata makitsiya. To wanda suka musulunta a cikin manya kan ba yawa, saboda tsoron Fir'auna da mutanensa an yaftina zai fitine su. Ala khawfin min Fir'auna malahim an yaftina wa inna Fir'auna la'alim fil ardi. Allah ya ce kai, amma su Fir'auna an nuna ɗagawa, an nuna ɗaukaka a bayan ƙasa. Wa innahu laminal musrifina, tare da girman da yake da shi, shi babban mutum ne a cikin masu ɓanna. Uzu billahi.
وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين.
فقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين. Annabi Musa da wahala ta ishi bani Isra'ila kullum kuka suke kawo masa. Haba Musa, uzina min qabli an tatiyana wa min ba'di ma jitana. Lokacin da baka zo ba ana tai mana azaba, wannan kan mun san ba mu da jagora, ba mu da uban daki. Allah ya aiko ka, ka zo da hujja din ma haka ka bari ana ta wahal da mu. Yace sai rabbukum an yuhlika duwakum wa yastakhlifakum fil ardi wa yanzura kayfa ta'malun. Da sannan Allah zai halakar da wannan makiyi naku ya ba ku wannan kasa. Kamun lude za ku yi. To fa ma zurriyatun min qaumi ala khawfin min fir'auna wa man yaftinahum wa inna fir'auna la'alim fil ardi wa innahu lamin al-musrifin. Wa qala Musa ya qaumi, Annabi Musa sai ya ga ya bani Isra'ila, ya qaumi in kuntum amantum billahi, in kun yi imani da Allah to sai Jure ku yi haƙuri. Fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimina, sai ku dogara ga Allah in dai ku masu sallamawa Allah ne sallamawa ta gaskiya. Wato Islam a nan a wannan wuri shine Islam na ma'anansa duk gabaki ɗaya, domin Islam yana ɗaukan ma'ana uku. Akwai Islam da ma'anan imani, akwai Islam da ma'anan ihsani, wato sun haɗu su uku kenan, ga Islam ga iman ga ihsan sun haɗu, kamar yadda suke haɗuwa a cikin surat Ali Imran da yake cewa ya ayyuhal ladina taqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun. An kai haqqa tuqatihi, wato an kure maqamul ihsani, amma ce kada mutum ya yarda ya saki wannan wuri ya zama dai har ya mutu yana musulmi. Ta ce hada makamin kenan da Islam da iman da ihsanin duk suna haɗe a wannan a cikin Islam din. To fatawakkalu in kuntum muslimina, in dai kuma sallama wa Allah ne, irin yadda bayanin da annabi ke cewa al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Kun san musulmi, musulmi shine wanda musulmin duniya suka huta da sharrin harshensa da sharrin hannunsa. Harshensa baya zagi, baya cin haramun, hannunsa baya duka, baya cin haramun, baya taɓa matan banza. To wannan shine musulmi. To ashe ka san wannan matsayin ba na musulmin da Allah yake cewa qalat al-arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna bani walamma yadkhul iman fi qulubikum. To wannan da Islam da iman da ihsan duk suna haɗuwa a nan. Wa Allah fatawakkalu, ku dogara ga Allah in kuntum muslimina, in kun masu sallama Allah ne gaba ɗaya.
فقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين.
فقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين. Suka ce mun yadda, mun yadda, rabbana afrin alaina sabran wa tawaffana muslimin. Allah muna roƙonka ka zuba mana haƙuri wanda ba zai samu raki mu yi abin kunya ba. Rabbana afrin alaina sabran, ka zuba mana haƙuri mai yawa yadda ba za mu yi raki ba, mun dogara ga Allah. Wa qalu ya tawakkalna rabbana, ya Ubangijinmu, la taj'alna fitnatan lil qawmi zalimina, kai kar ka mai da mu zama fitina, wato abin dariya ga irin ta nan, ga ta nan, ga irin ta nan. Wato mutum ya bi gaskiya wahala ta same shi, a kuma ana masa dariya, ya zama fitina kenan, ga irin ta nan, ba abin da wuri ba kada yi wannan abu, gashi ya shiga, gashi nan abin da ake gaya masa duk ya same shi. To Allah kar ka mai da wannan, kar ka mai shemu abin dariya, dariyan makiya su mana dariya keta. Allah kar ka fitine mu saboda a bin Annabi Musa, ubangijin Annabi Musa da Haruna.
ونجنا برحمتك من القوم الكافرين.
Wa najjina bi rahmatika min alqawmil kafirin. Allah muna roƙonka ka tseratar da mu daga waɗannan miyagun kafirai Fir'auna da mutanensa. Da rahamarka Allah muke roƙonka ka tseratar da mu sharrin waɗannan mutane Fir'auna da mutanensa.
وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين.
وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين. Sai muka yi wahayi muka gaya wa Annabi Musa ya gaya wa jama'a su yi haƙuri da lokaci ya yi kusa. Na gaya masa da shi da ɗan uwansa Haruna an tabawwa ali qaumikuma bi Misra buyutan, ku nema da ku da ƴan uwanku ku nema musu wurin zama. A waɗansu masu fassara sun ce wai an maida su Askandariya ne, waɗansu kun ce a cikin Misra ne su nemi ɗakuna su zauna su mai da ɗakunan wurin sallansu, kar su fito suna sallah a fili ma balle a riƙa musu azaba kamar yadda ake musu, su ɓuya wato su yi ta sallan a ɓoye a cikin ɗakunan su. Waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus sala, ku mai da ɗakunan ku qiblar sallah, ku riƙa yin sallah a ɗakunan su. Wato an ba su wannan ne na ɗan lokaci, domin mu musulmi mu ke da cewa muna da khususiyar duk inda sallah ta kama mu za mu yi sallah. Jilalliyar ardu kulluha masjidan wa tahura, yana daga cikin khususiyar annabi da al'ummarsa. Amma su bani Isra'ila wato mutanen Attaura da mutanen Injila, to dole ne sai a masallatayyansu suke ibada, ba kowane wuri ba. To da yake azaba ta kai azaba, yanzu an ba su dama su mai da ɗakunan kwanan su kiblar sallah, su dinga sallah, buƙata za ta biya. Waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus sala, ku tsaye da sallah, ku yi ta sallah, buƙata za ta biya.
Waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus sala, kuma da dakunan ku qibla na sallah, ku yi ta sallah, lokaci yayi kusa. Amma bayan nan sai da suka zauna shekara 40. Aka shiga musulunci? Kai haka, kana jin Hausa? Ba ka jin Hausa ko? To, ka kai haka da yatsarka.
Raise your finger.
Ce la ilaha illallah.
Say la ilaha illallah.
La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Sallallahu alaihi wa sallam. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda ka faɗa cikin wannan larabci tun daga zuciyarka har bakinka kace ka yarda Allah Ubangijinmu shi kadai ne, shi yayi sama, shi yayi ƙasa, yayi komai, yayi kowa.
What you have said is that there is one single God who created heavens and earth and created everybody, every creature here in the kingdom of creation. It is one single God who created them all.
Sai ya ka yarda Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne?
Do you accept this? That the Prophet Muhammad is Allah's prophet?
Alhamdulillah. To, masu karɓar ne su wa aqimu sala, ku tsaya da sallah, bashir mu'minina. Ya Musa, kai wa mu'minanka albishir, lokaci yayi kusa, nasara ta yi kusan zuwa. To a gaya masa, wani mukaddami zai gaya masa wannan. In an shiga dariƙa ba a fita, ba haɗa dariƙa da wata dariƙa, yana ji daga can ai. To ba in an shiga dariƙa ba a fita, babu bi hadillahi za a hatu. Ba haɗa Tijjaniya da wata dariƙa, ba ziyarar wasu wanda ya sai wanda suke cikin dariƙa, za a kula da sallah, a yi ta cikin jama'a an samu. Za a jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a, za a yi biyayya wa iyaye, ba a shan taba. Ka yarda? Na baka dariƙa shi Tijjani. Ka ce alhamdulillah, sai ka je a koya maka yadda za a yi. Lazimi da cikin juma'a.
وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على قلوبهم واشدد ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
Ce alhamdulillah, ce Allahu akbar, ce la ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah. Sallallahu alaihi wa sallam. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Kana jin Hausa? Ba ka ji ko? To abin da ka faɗa tun daga zuciya har baki, ka tabbata cewa Allah shi kadai ne, shine ubangijin komai da kowa, shi yayi kowa yayi komai, shi kadai shine ubangijin mu, shi ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da wannan addini.
What you have said is that there is one and only God who created the heavens.
Wa aqimus sala wa bashiril mu'minin, kai wa mu'minin albishir, lokacin halakan Fir'auna yayi kusa, amma duk da haka sai da aka zauna shekara 40 tukuna ana ta sallah din. Allah ya karɓi maganar, ya ce ya yarda zai halakar da Fir'auna, amma da sauran shekara 40 nan gaba. Saboda haka mutanen Makka da suke cewa Annabi mati hadal wa'du in kuntum sadiqin, shekara 14 da watanni kawai su damu mutane. Mutanen Annabi Nuhu dubu ba hamsin, mutanen Fir'auna bayan an yi gwagwarmayan an sha wahala din an gaji, kowa ya gaji. Sannan Annabi Musa yayi addu'a Allah ya halakar da su, Allah ce ya karɓa, amma su je su yi ta sallah, amma sauran shekara 40. Saboda haka ake son kowane musulmi in yayi addu'a karewa Allah gaggawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya addu'a Allah ya karɓa masa in bai yi gaggawa ba. Suka ce ya mutum zai gaggawa ya Rasulullah? Ce zaka ji mutum ya ce da autu munzu kaza wa kaza falam yustajab li, tun kaza da kaza nake ta addu'an abin nan har yanzu shiru kake ji. To kar mutum yayi haka. Addu'a akan kasa ta kashi uku ne in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Farko, abin da ka nema ainihin abin Allah ya kaddara dama rabonka ne kuma zai amfane ka, sai Allah ya ɗauka ya baka. Yawancin mai addu'a abin da yake so kenan, da yayi addu'a gashi an bashi. Na biyu, wannan abin ba alheri ba ne, kai kana ganin sa alheri ne amma ba alheri ba ne, nakiya ce irin ta masu wasa da maciji. Masu wasa da maciji matansu sukan zo macizai manya manya cikin kwano mai kyau, su rufe da kyalle mai kyau, matan kuma su zaɓo kyawa sai su zo su durƙusa gaban Alhaji, Alhaji ga nakiya. To shikenan idan ka ga kyan matar kace kai da nakiyar da kwanon duk gaba ki nawa ne kuɗin su, ka biya.
Shikenan sai a ɗauki kwanon, ba za ka buɗe ba sai ka rufe ɗakin ka, in ka buɗe sai ka tarar ba nakiya ba ne, nakiza. Yawancin alheri dan adam bai sani ba. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shi ya san inda alheri yake, kai baka sani ba. Saboda ka roki Allah abin da kake so din ka faɗe shi, ka roke shi shi ka ce amma in ba alheri ba ne Allah ya sauya maka alheri. To sai Allah ya canja maka alheri. Wancan dai na ɗaya ka samu abin da kake nema, dama haka aka so. Na biyu kuma ba alheri ba ne, Allah ya canja maka wani alheri kuma zai gaya maka baka isa ba, kai dai zaka shuɗin ne. Na uku kuma ka yi faɗa da Allah kai baka sani ba, Allah ya yi maka wani irin kallace sai na yi maka azaba. Sai ka zo ka roƙe shi wani abu, ce kaga wawa, baka san mun yi faɗa da kai ba ne, na ce zan maka azaba, shi zaka dawo kana roƙon kayana, je ka na yafe maka wancan faɗan, abin da ka nema kuma zan maka ba. Saboda haka ne annabi yake ta irin wannan addu'a a lahira mutum yakan nemi nama dukkan insa sun zama an ajiye masa a lahira din ne irin wannan. To saboda haka ai ta addu'a, ai ta addu'a, addu'a usilahul mu'min. Shi mumini makaminsa addu'a. Al'ajiz man ajaza hatta an addu'a, ba wanda yake mai rauni sai wanda ya raunana har ya kasa ma roƙon Allah. Kada ka yadda ka kasa har ka kasa roƙon Allah, ai ta addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salillah walau fi shis'inalika, salillah walau fi milhi qidrika. Ka roƙi Allah ko takalminka ne ya tsinke, ka roƙi Allah ya daure maka. Ko gishirin miya ka rasa, ka roƙi Allah, ko mi ka roƙi Allah. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, yana shirye a roƙe shi ya karɓa. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب. اللهم رضاك الأكبر. وبشر المؤمنين، كيوم مؤمنين البشر cewa buƙata za ta biya.
وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
قال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. Ina mai shiga dariƙa Tijjani an shiga ba a fita, ba haɗa da wata dariƙa, ba a ziyarar wasu wali sai wanda suke cikin dariƙa Tijjaniya. Za a kula da sallah, za a girma iyaye musu biyayya, za a yi jam'in wazifa in akwai yan uwa, da jam'in zikirin juma'a, ba a shan taba. Ka yarda? Kai ma ka ji sharadin? Kai ma ka yarda? Na ba ku ɗariƙa Shehu Tijjani, Allah ya taimake mu. Lazumi da wazifa ku je ku tambayi malamai su gaya muku. Wa qala Musa rabbana innaka atita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya. Annabi Musa shi mutum ne mai yawan magana da Allah, saboda akwai fili Annabi Muhammad ya je can kusa da Allah, ga Annabi Ibrahim Khalil Habibullahi yana kusa da Allah ainu, saboda haka maganganunsa ba yawa. Sannan Annabi Ibrahim yana kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma maganganunsa ba yawa. To amma sayyidina Musa da yake shi ya samu fili zai ta magana da Allah ne, Allah kai ne kai kaza, Allah kai ne kai kaza. Rabbana ya Ubangijinmu innaka atita fir'auna mala'u zinatan wa amwalan. Kai wannan fir'aunan nan duk abin Annabi Musa abin da yake faɗa wa Allah kenan, Allah dai wannan abubuwa da fir'auna yake da su duk kai ne ka bashi, kuma ka san zai ɓadda bayinka. To yanzu kamar yadda ake a duniyan nan, su kafiran duniya ne yanzu wannan ƙarfi da suke da shi na duniya suke wa kansu kirari su ne super powers, Allah ne ya ba su, kuma Allah ya san abin da za su yi din. To muna roƙon Allah ya karya su, ya lalata su. Allahn da ya karya Fir'auna da ƙarfinsa ya karya super powers wanda suke kaidi wa musulunci, Allah ya karya su, ya lalata su, ya shafe ƙarfinsu, ya mai da ƙarfin hannun musulmin kirki. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atmis ala amwalihim wastud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab alim. Kar ma su yi imani sai sun ga azaba mai radadi. Wato ranar Badar, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira shawara yadda za a yi da mutanen Badar, Sayyidina Abubakar ya ba da shawara irin tasa ta mai sanyin zuciya, Sayyidina Umar ya ba da irin tasa ta mai karfar zuciya. Duk annabi ya musu kirari, ya ce misalin Abubakar kaman Ibrahim da Annabi Musa, misalin Umaru kuma kaman Annabi Musa da Annabi Nuhu, Duka dai Allah annabi ya yabe su, wannan ya ɗauki azima, wannan ya ɗauki rukhsa. Rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawu azab alim. Shine aka ce to ga annabawa suna muguwar addu'a wa kafirai in ransu ya ɓaci, kaman a nan inda Annabi Musa ya faɗi ɗin nan, kaman a can annabi Nuhu ya ce rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tazar yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Shin ya halatta idan an cuci musulmi yayi wa wanda ya cuce shi mummuna addu'a? Ya halatta? Aka ce to ga annabawa ma ai sun yi, annabi ma yana yi, yana yayi mummunar addu'a wa mutanen Biru Ma'una, yayi mummunar addu'a wa Quraysha lokacin da suka tsananta masa azaba, yana ce Allah ka kama su mummunan kamu irin na yunwa na shekara 7 irin na Annabi Yusuf da sab'a ne daba. To ya halatta mutum yayi haka, kuma abin da ya fi kabari din ya fi, domin da Allah ya ce la yuhibbullahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim wa kana Allahu samian alima in tubdu khairan aw tukhfu aw ta'fu an su'in fa inna Allaha kana afuwan qadira. Anan ya ce babu laifi in an wa mutum mummunan abu ya faɗi magana mai muni wa wanda ya masa mummunan abu, ba laifi, amma kuma jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, yadda aka yi maka mai munin na in ka zo kada ka kar ka saka fiye da yadda aka yi maka, amma in kai haƙuri wala in sabartum lahu khairul lisabirin, in kai haƙuri yafi, kana da dama kam, amma in za ka rama din ka rama gurgudun yadda aka yi maka, amma kai haƙuri shi yafi. In kuma in kai zalunci ka ƙara kan yadda aka yi maka, Allah baya son azzalumai. Rabbana admis ala amwalihim wa zid ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawu azab alim.
قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون. Shikenan Allah ya karɓi addu'arku, ku tsaya daidai akan yadda aka tsaye da ku. A nan su an ce musu fastaqima, a nan a surar gaba annabi da kansa an ce wastaqim kama umirta wa man taba aka wala tanqaw. Yace shayyabatni suratu hudin wa akhawatuha, surar huɗu ce wastaqim ɗin nan tsaya daidai kai da mutanenka ɗin nan, shi yasa mini ƴan ƙwayoyin furfurar da suke jikina. Annabi bai da furfura, yana da ƴan ƙwayoyi kaɗan na gashin furfura, ƴan kaɗan. Yace ƴan kaɗan ɗin nan ma saboda ce masa da aka yi wastaqim kama umirta wa man taba ma'aka, shine yasa masa wannan furfura. Ka tsaya daidai kai da ɗan uwanka Haruna, addu'a ku kuma na karɓa. Sai Allah ya shafe dukiyoyinsu, dukiyoyin kuɗaɗen suka zama ƙasa, suka zama duwatsu, ga zanen kuɗin amma kuma a dutse zanen yake. Duk kuɗin suka lalace, dabbobin suka lalace, komai nasu ya lalace. Yana daga cikin ayoyi taran ɗamsu in a wata riwaya. Wata riwaya kuma a'a, wala qad akhadna ala fir'auna bis-sinina wa naqsin min as-samarati. To in an shigar da naqsin min as-samarati tare da wa rabbana min ala walihim, to babu jayayya kenan. Ga wannan, ga halakar da dukiyoyi, ga kuma hannu, ga sanda, huɗu kenan. Sai kuma farsa alim tufana wal jarada, farsa alim tufana wal jarada wad dafadiya, farsa alim tufana wal jarada wad dafadiya wal kummala wad dafadiya wad dama, can kuma su biyar. Ayatin mufassara tara kenan. To su ne Allah bayan wannan sai Allah ya halakar da Fir'auna da mutanensa. Qala ga dujibar da wata kuma fastaqima wala tattabi'anni, kada ku bi, ku biyun nan kada ku bi sabilal ladina la ya'lamu, hanyar waɗanda ba san Allah ba, hanyar waɗanda ba san Allah ba. In sun yi addu'a in an dan jima ba su gani ba su ce har yanzu shiru, har yanzu shiru, to ko kar ku yi haka. Za a daɗe, za ku kamar shekara 40 kafin ku ga karɓan addu'ar, amma kar ku ɗauki hanyar mutanen da ba san aikin Allah ba. Shi Allah fa'alul lima yuridu wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunzilu illa bi qadarin ma'lum. Kowane abu yana rubuce wajen Allah, komi gaggawar mai gaggawa ba zai gaggautar da abin ba sai lokacin da ya aje yayi.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله
جاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدرك الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. Wato bayan wannan gwagwarmaya da bayan wannan shekara 40, Annabi Musa da mutane suna haƙuri yadda Allah ya ce musu ku yi haƙuri din, wasbiru inna al-arda lillahi yurisa man yasha min ibadi wala aqibatu lil muttaqin. To suna cikin wannan haƙuri sai addu'a, sai Jibrilu ya shiga cikin surar dan adam mutumin ƙauye, sai ya zo wajen Fir'auna, ya ce ranka ya daɗe, na zo ƙara ne, ku ne kuke maganin irin waɗannan abubuwa, ni ne da bawa na da bayina. Sai na naɗa ɗaya a cikin bayin nan nawa, nace kai za ka kula min da bayina da dukiyata. Bawan nan nawa ya so mu aiki kaman da gaske, daga baya sai ya ƙwace mini bayin nawa, ya ƙwace min dukiyar tawa, ya haɗa kai da maƙiyana, kuma ya ƙi masoyina ya so maƙiyina. Ya zan yi? Sai ya ce ai wannan bawa a halakar da shi, a nitsar da shi cikin kogi, maganinsa kenan. Ce to ranka ɗaya wannan tunda ina son hujja a rubuce. Sai Fir'auna ya ɗauko alƙalami da takarda ya rubuta ya bashi. To yanzu kan na da hujja, zan ji a taimaka min in yi abin da sarki ya faɗa. Shikenan ranar da zai halaka ɗin da Allah umarci Annabi Musa da mutane su fita, da suka fita filbari ya basan, aka buɗe kogi, da Allah aka buɗe kogi sai ya zama yashi ya riga ya bushe. Sai Fir'auna ya ji labarin Musa da mutanensa wai sun gudu, sai ce ina, ai ba za su tsira ba, za mu bi su. Sai suka bi su. Falamma ta aljam'ani qala sa Musa inna lamudrakun qala kalla inna ma'i rabbi sayadin. Sai mutanen Musa suka waiwayo suka ce gafa Fir'auna ya biyo mu. Yace kar ku ji tsoro, ina tare da Allah Ubangiji na. Da ya zo ga kogi ya tare a gaba, ga Fir'auna a baya da mutanensa. Ga kogi ya tare a gaba, ga Fir'auna yana baya, ba dama a koma baya ga Fir'auna, ba dama a yi gaba ga kogi. Fa qulna drib bi asaka al-bahr fanfalaqa fa kana kullu firqin ka-tawd al-azim wa azlamna thumma al-akharin wa anjina Musa wa ma ajma'in. Muka ce to shikenan, kar ka damu da wannan kogi, ka buga kogin bugu 12. Sai ya buga bugu 12, sai hanya ta buɗe, hanya guda 12. Sai ruwa ya tashi kamar duwatsu, tsakanin ruwa da ruwa ga ruwa ya tashi tsaye ya zama kamar dutse. Wannan ma sai aka bar tagogi saboda su riƙa ganin junan su wajen wucewa. Suna wucewa ya basan nan da nan sai yashi ya bushe. Suna ta tafiya, suna ta tafiya, suna ta tafiya, sun yi kusan fita, Fir'auna da mutane su kuma sun yi kusan isowa. Da suka wuce sun fita kenan, Fir'auna sai ainihin doki ya ki shiga. Da doki ya ki shiga sai Jibril ya sake dawowa dai har yanzu, ya ɗauko a godiya ya cusa hancin dokinsa, yana ja, yana yin gaba gaba, dokin nabi har aka shiga. Shikenan aka samu daman tafiya, ana tafiya, ana tafiya, wannan sun gama fita, wannan sun gama shiga, sai Allah ya ce kogi ya haɗe. Fanfalaga fa kana kullu firqin ka tawdil azim wa azlamna nasan al akharin fa anjana Musa wa ma ajma'in thumma aghraqna al akharin inna fi dhalika la aya. Kogi sai ya haɗe, da kogi ya haɗe sai bani Isra'ila ce kai, ai ba abin da isa halakar da Fir'auna. Fir'auna sai Allah ce to da kyau, sai ya ɗago kafiri a sama ya nuna wa mutane, sai ya ɗora shi a waje, ya ajiye shi a waje, kowa ya gan shi, ga jikin Fir'aunan, ga rigarsa, ba wanda ya isa sa irin wannan riga wanda aka yi mata adon zinariya, sai shi kadai ne mai irin wannan riga, ku zo ku gan shi, kamar yadda zai zo nan gaba. An halakar da Fir'auna dai da mutanensa gaba ɗaya, Annabi Musa da jama'a sun riga sun wuce lafiya lau. Wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra, sai muka wutar da bani Isra'ila suka wuce kogi. Wajawazna bani Isra'ila al-bahra fa atba fir'auna junuduhu, sai Fir'auna da rundunarsa suka bi Musa da mutanensa bagayan wa adwan, saboda zalunci da shishigi suka bi waɗannan bayin Allah. Falamma adraka al-gharaqu, nan da nan da dai a halaka ta riski Fir'auna, kogi zai haɗe, sai ya ce amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Sai ya faɗi abubuwa guda uku da an narka su aka mai da su kalma ɗaya da ya tsira. Da farko da ya ga mutuwa ce amantu, na imani. To da ya imanin haka kawai ya faɗi, bai faɗi abin da ake shigan musulunci da shi bai, la ilaha illallah.
Bai faɗi wannan ba. Amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila, na tabbata babu wani Allah sai wanda su bani Isra'ila ɗin nan suka yi imani da wannan. Amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila, wanda bani Isra'ila suka yi imani da shi ɗin nan. Bai faɗi amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun yadda su masu sihiri suka faɗa ba. Sai ce na yi imani, na tabbata babu Allah sai Allah sai wanda babu Allah sai wanda bani Isra'ila suka yi imani da shi. Bai faɗi Musa da Haruna ba, bai faɗi Allah ba. Wa ana minal muslimina, na sallama, na sallama. Sai Jibril ya ɗauki taɓo ya jefa a bakinsa, bai samu ya faɗi la ilaha illallah ba. Sai ya ce masa, a yanzu kuma alana, sai yanzu ne zaka faɗi wannan magana? To Allah bai kaddara masa zai imani ba, da ya yi imani da shi ya faɗi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda suke rubuta cikin rubuce-rubucen su wai wannan zai kai Fir'auna ya zama ya samu gafara, amma dai wannan bai tabbata wajen malamai ba, bai tabbata wajen malamai ba. Zuk innaka antal azizul karim, inna hadha ma kuntum bi tamtarun, innal muttaqina fi muqamin amin. Shi Fir'auna dai ya sha wahala, ina cikin wuta.
آلآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Alana wa qad asayta qablu wa kunta min al-mufsidin. A'a, sai yanzu ne zaka ce amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Sai yanzu ne zaka faɗa, in ji Jibrilu ina faɗa masa, sai yanzu ne zaka faɗi wannan? Duk wannan wahala da aka yi tasha da kai shekara da shekaru, sai da aka gajima aka yi addu'a an gama komai, sannan aka ba da notice na shekara 40, duk kai ba sai yanzu. To a ka'idar mutan da idan mutum ya ga halaka ya musulunta ba a karɓa. Falamma ra'aw basana qalu amanna, ha? Lamma ra'aw basana, ba su imani ba sai da suka ga azabar mutuna. To wannan babu, ba za a karɓi wannan imanin ba. Falam yaku yanfa mu imanuhum lamma ra'aw basana, da su kenan. Amma mu har gargara manzon Allah ya roki Allah, matukan numfashi yana shiga yana fita, da mutum ya ce na yi imani da Allah, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, shikenan ya zama musulmi mu anamu. Amma su falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana, in dai sai da suka ga azaba ne suka yi imani, to ba za azabar tuban ba zai amfane su ba. Amma mu kam an zare takobi za a kashe mutum wanda ya ridda, an zare takobi za a daga ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, shi sai a mayar, sai a mayar. Komi in dai mutum akwai sauran numfashi guda ɗaya mai shiga ko mai fita, da mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah har gargara mutum Allah zai karɓa. Mu ana mu al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne nasu ba haka ba ne. Saboda haka ne shi ya tafi a cikin wannan wahala. Annahu la ilaha allazi amana bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Alana wa qad asayta qablu wa kunta minal mufsidin. Ka riga ka yi sabo, ka yi kafirci iri iri, ka yi banna iri iri, ka halakar da bayin Allah iri iri, sai yanzu ne zaka komo ka ga mutuwa ka ce wai ka yi imani da wanda bani Isra'ila suka yi imani da shi, to ba yadda ba.
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون. فاليوم يو إن جاء الله ننجيك za mu jefar da kai a tudu, ma'anan najwa tudu, ma'anan najwa tudu. Saboda haka ne ma aka sa wa tsira din wai ya taka tudu, tsira naja wai ya taka tudu ya tsira. To za mu jefo ka a tudu, ka mutu a ruwa ko, to za mu jefo ka a tudu, jikinka za mu jefo shi a tudu, bi barnika litakuna liman khalfaka aya, don ka zama aya ga waɗanda suke bayanka da bani Isra'ila da mutanen da za su zo gaba, to ka zama aya gare su. Dama Allah ya faɗa wa annabi da mutanensa, walaqad halakna alquruna min qablikum lamma zalamu waja'atuhum rusulun bil bayyinati wa ma kanu liyu'minu kazalika najzi alqawmal mujrimin. To shine aka kawo nan aka so mu ba da kissoshin yadda ake halakar da mujrimin din. Fal yawma najjika bi litakuna liman khalfaka aya wa inna kaseeran minan nasi, yawancin mutane an ayatina la ghafilun.
Rafkanannu ne ga barin ayoyinmu. Yawancin mutane akan nuna musu ayoyi amma ba sa imani tare da ayoyin da ake nuna musu. Inna fi zalika la aya wa ma kana aktsaruhum mu'minin. Saboda haka aka ce gawar fir'aunan ne aka shafa mata mumiya. Yanzu ma in an je wajen kallon kayan tarihin Misra za a nuna wannan kayan gawan fir'auna na Musa ɗin, saboda wannan cewa za mu ajiye ka don ka zama aya ga wanda za su zo gaba.
A takarda daga Bilkisu zuwa gare ka, ta ba da zakka naira 10,000 kuma ta ba da naira 500 a yi ma iyayenta ‘ya'yanta addu'a, mijinta kuma a yi masa addu'a.
Wace ce Bilkisu?
Malam Gibrima.
To Allah ji kan mijinta, Allah ji kan iyayenta, mariga mu duk Allah ji kansu, kuma zakarta Allah ya karɓa.
Amin. Amin.
Allah ya karɓi zakarta.
Amin. Sai kuma daga Alhaji Ismaila Alhassan Duzu, shi ma ya aiko da naira 500, yana so a yi wa babansa addu'a, Allah ji kansa.
Allah ji kan babansa, Allah ji kan baban mu dukan mu, iyayen mu, Allah ji kan iyayen musulmi. Barka da sallah.
Hajiya Shima'u da Hajiya Hauwa da Hajiya Anti Tudun Nufawa sun ba da sadakar.
Allah ya saka musu da alheri.
Zuwa ga Sheikh, bayan gaisuwa da fatan alheri, ga sadaka na naira 100, ina fata za a yi min addu'a.
Allah ya saka da alheri, Allah biya buƙatar, barka da sallallahu alaihi wasallam.
Zan je wurin ga wannan sadaka ne tukuna. Hajiya Hadiza ta aiko da naira 50 sadaka.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah biya buƙata.
Alhaji Baloni shi Alhaji Lawan Baloni shi ma ya aiko da naira 40,000 zakka.
Allah ya saka da alheri, Allah ya sa albarka cikin zakat. Allah ya karɓa.
Amin. Za ka ce bayan gaisuwa, Allah ya ƙara maka lafiya ya kiyaye mana kai. Don Allah ga sadakan naira 20 nan, na fata za ka mana addu'a.
Allah ya saka da alheri, Allah biya buƙata.
Waɗannan kuma daga ɗaliban Polytechnic ne. Muna isar da gaisuwa godiyarmu ga Shehu akan lokacin da ya ba mu ɗazu da safe da muka kai masa ziyara.
Allah ya saka.
Mun gode, muna fatan Allah ya kai Shehu gida lafiya da shi da iyalansa.
Allah ya musu albarka, Allah ya musu albarka, Allah ya raya kyakkyawar rayuwa.
A takarda, assalamu alaikum warahmatullahi. Wannan takarda ta fito daga hannu daga Muhammadu Lawal Katsina, manajan Saba Bread Katsina Department. Akramakallahu, tambaya ta ita ce, mutum ne yake aikin gwamnati, sai ya kasance kuɗin da ake biyansa baya isarsa ciyar da iyalinsa, ya halatta ya ɗibi kuɗin gwamnati ya ƙara da ya ciyar da su? Domin ya ji wani na cewa akwai wani hadisi da wata ta zo wajen manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam tana cewa mijinta ya cika ƙwauro baya bata abinci, amma tana ɗiba tana ɗan ƙarawa tana ɗan sacewa.
Sunanta Hindu bintu Utba.
Na'am.
Ta ce Abu Sufyan rajulun shahihu, mutum ne mai ruwa, abin da yake bani baya isa na ni da ƴaƴana, na ɗiba da kaina in ƙara. Yace khuzi ma yakfiki anti wa baniki bil ma'ruf.
Na'am.
Amma wannan fa ba aikin gwamnati ba ne.
To, shine
Aikin gwamnati in albashinka ba zai ishe ka ba sai ka yi mummunan hanya. To sai kai ƙoƙari ka yi ritaya ka shiga wani kamfani inda zaka samu biyan buƙata. Amma ba za ka sace musu kuɗi ba. Kowa ya zama ɓarawon gwamnati, ina za mu samu kuɗi a cikin gwamnatin namu?
Don Allah ina son malam ya yi mana bayanin yadda alamun daren Lailatul Qadar yake. Wasu suna cewa wai mutum zai ga duk itatuwa suna kwance, sai ka ce sai ka hangi Ka'aba.
Wato ainihin daren Lailatul Qadri dai manzo Allah abin da ya ce, wato fi tasi'atin tabqa, fi sabi'atin tabqa, fi khamisatin tabqa, fi salisatin tabqa. Yace akan samu Lailatul Qadri idan sauran wata ya kare saura kwana 9, 21 kenan. Akan samu Lailatul Qadri 23 saura kwana 7 wata ya kare. Akan samu Lailatul Qadri 25 saura kwana 5 wata ya kare. Akan samu Lailatul Qadri 27 saura kwana 3 ya kare. Alamomin duka da aka faɗi na irin waɗannan na wani kharqul ada ba su ne abun nufi ba. Ai ibada dai a cikin daren ake nufi. In ka yi ibada a cikin daren ka dace ka yi ibada, ba sai ka ga wani abu ba. Za a rubuta maka ibada fiye da wata 1000, ibada ta dare ɗaya za a rubuta maka ibada fiye da ta wata 1000.
Ba sai ka ga wani abu ba.
Aka ma wasu tambaya ne, shin a musu bayani
Saboda haka ne ake yin ibada mai yawa a goman ƙarshe domin dai za a dace.
Na'am. Suna so a musu bayani ne akan matsayin bayi, shin har yanzu akwai su ko kuwa jihadin Shehu Usmanu yan huɗu ya yanta su?
Wato bayi ta hanya biyu ake samun bayi, hanyar kaddara da hanya ta zalunci. Hanyar kaddara wato a yi yaƙi a kamo bayi, kamar yadda abu yake faruwa zamanin annabi da zamanin sahabbai. To wannan kaddara ta bi ta kansu sun zama bayi da hanyar zalunci kuma. Ko da a zalunci barawo ya je ya sato dan mutane ko ƴar mutane ya kai wurin sayarwa ya sayar, to shikenan wannan mutum bawa ne, bala'i ne biyu ta kansa. Domin idan an ce sai an yi jihadin gaskiya ake samun bayi kamar yadda wasu jahilai suke faɗi. Annabi Ibrahimu ya samu kuyanga Hajara wanda ta haifi na Ismail. Sarkin Misra ne ya ba matarsa wannan kuyangar kyauta. Shi sarkin Misra ina samu kuyanga, ina ya samu jihadi kafiri wanda yake kwatan matan mutane. Sannan Annabi Ibrahim ya yarda ko yayi sadakan da ita har ta haifi na Ismail. Kaga nan ashe kenan an nuna ba wai sai an yi jihadi na gaskiya ake samun bayi ba. Na biyu, manzon Allah hijira tana da shekara 7 ya aiki Hatib ibn Abi Balta'a, ya je Misra ya kai takarda su musulunta. Ba su musulunta ba, amma sarkin ya aiko da kyauta iri-iri, akwai ƴan mata guda biyu da Sirinu da Mariyatul Qibtiyya. Manzo Allah yayi kyauta da Sirinu din, ya ɗauki Mariya yayi sadaka da ita, ta aifa mana Sayyidina Ibrahim dan manzon Allah na ƙarshe sallallahu alaihi wasallam. To shi wancan kafiri muka su Kirista ina yayi jihadin gaskiya ya samu wannan baiwar. To bayi dai har yanzu idan mutum yana ji ana raɗe raɗin da dai mu bayi ne, aka ce wai mu bayin suwa ne, to haka ne har yanzu. Haka ne har yanzu, domin Allah bai aiko nasara zai canja mana addini ba. Akwai annabi bayan annabi Muhammadu?
Babu, babu, babu.
Shi bayi wanda aka kama da ƙarfi da zalunci aka sai da su, to sai an je lahira ne ake yin shari'ar. Amma wanda ya gaji bayin da aka sata shi ba za ta tambaye shi a lahira ba. Yanzu mutum barawo ne ya yi sata ya tara shanu, ɗansa ya gada, sai daga baya aka gane shanun na sata ne, ɗan nasa ya mutu, sai jikansa in ya zo gada zai gada, sai alƙali ya kori tawi, ai asalin shanun na sata ne. Saboda haka yanzu duk wanda yake da bayi, waɗanda suke bayi ne, ai su bayin jikokin jikokin masu bayin ne. Saboda haka nasara ce bai ya ƙwace ya yanta, ai wanda yake bashi da kaya ya ce ya sayar, ai bai sayar ba. Nasara yana da iko da addini? Bai da iko da addini, bai da iko da addini. An taba yin taro irin wannan na yantar da bayi, na taron yantar da bayi a Misra. Wani ya tashi yayi magana, yayi magana, yayi magana, shi Ibrahim ya ce amma ko in an faɗi haka an soki addinin gaba ɗaya. Yanzu ayoyin ma malaka taymanum illa malaka taymanum, annabi yayi bayi, sahabbai sun yi bayi, duk wato ashe akan kuskure ake. Yanzu ne za a kawo cewa ba bayi, an soki Qur'anin kenan, an soki hadisai duk gaba ɗaya.
Haka Allah, alhamdulillah. Sai ɗaliban Bayero College ku yi haƙuri, sai Allah ya kai mu gobe akan da takardar ku. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah samu ga annabi. Allah ya lamarin mu. Bakin mu masu zuwa Allah ya kawo mana su lafiya, mu gama lafiya su koma gidajen su lafiya. Bakin mu wanda suka iso lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah mai da su gidajen su lafiya. Allah ya ba su ladan wannan babban alheri na halartar saukan Alkur'ani. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu. Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ya jikan mu. Allah jin iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamu da malamu. Allah saka wa shehunan mu da alheri. Masu taimakawa cikin addini Allah ya taimake su, Allah ya karfafe su. Masu nufin Najeriya da sharri Allah ya karya su, Allah ya watsa nufin su. Masu binne mana bam Allah ya lalata al'amarin su. Allah ya sa mu zauna lafiya, ƙasar mu ta zauna lafiya. Masu nufin Najeriya da sharri Allah mai da sharrin su a kansu. Masu nufin musulunci da sharri Allah mai da sharrin su a kansu. Allah ya sa ƙasar mu ta bunƙasa lafiya lau, addini mai bunƙasa lafiya lau. Albarka na sallallahu alaihi wasallam. Allah cikin musulmi maza da mata, rayayyu da matattu. Duk wanda suke halartar tafsirin nan namu masu buƙata Allah ya biya bukatunsu. Allah ya san bukatunsu. Duk mu wata buƙata Allah ya biya masa bukatarsa. Idan buƙatar ba kyau in ta biya to Allah ya sauya masa alheri mai yawa cikin buƙatar. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. La samu ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Gobe dai fili za mu je mu rufe tafsiri. Gobe fili za mu je can, ya sunan wurin? Murtala su kai gobe Murtala su kai ƙarfe 9:30, ƙarfe 9:30 insha Allah. Take haukata su da dukiyar naro, ka lalata dukiyarsu ta lalace, ka shafe dukiyarsu. Wasdud ala qulubi, ka daura zuciyarsu, fala yuminu hatta azabar, kan masu musulunta in tunda surki har sai sun ga azabar da suke karyatawa. Saboda haka ne shi sai na Abubakar maganar sa kaɗan, saboda ya cika kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai na wanda yake na da dan fili yake samun dama yi magana, wallahi ba za ka yi masalla ba, wannan munafikin ne za ka yi masalla, wallahi ba za ka yi masalla ba. Amma sai na Abubakar ba zai iya wannan ba, to tsananin kusa ce. To Annabi Musa abin da yake faɗa wa Allah kenan, Allah dai wannan abubuwa da Fir'aun yake da su duk kai ne ka bashi, kuma ka san zai ɓadda bayinka. To yanzu kamar yadda ake a duniyan nan, su kafiran duniya ne yanzu wannan ƙarfi da suke da shi na duniya suke wa kansu kirari su ne super powers, Allah ne ya ba su, kuma Allah ya san abin da za su yi din. To muna roƙon Allah ya karya su, ya lalata su. Allahn da ya karya Fir'auna da ƙarfinsa, ya karya super powers wanda suke kaidi wa musulunci, Allah ya karya su, ya lalata su, ya shafe ƙarfinsu, ya mai da ƙarfin hannun musulmin kirki. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atmis ala amwalihim wasjud ala qulubihim fala yu'minu hatta yaral azab alim. Kar ma su yi imani sai sun ga azaba mai radadi. Wato ranar Badar, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira shawara yadda za a yi da mutanen Badar, Sayyidina Abubakar ya ba da shawara irin tasa ta mai sanyin zuciya, Sayyidina Umar ya ba da irin tasa.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.